أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
رجال.
Maza shidda ne.
ونساؤهم.
Da matansu.
وقيل.
Shekara 50,000 ana kira, amma mutum shida aka samu. Mutum shida sai matansu. Kaga nan ne abin yana ba samu da yawa.
وقيل 40 رجلا.
Wani ya ce a mutum 40 ne.
و40 امرأة.
A mutum 40 ko su dai 40 ne ce a cikin shekara 1000. Shi manzo Allah sallallahu alaihi cikin shekara 20, cikin shekara 13 Makka ga 10 10 10 Madina ko. Amma manzo Allah sallallahu alaihi sai da irin da suka yi imani da shi 124,400 su ya bari, wanda suka yi da shi, suka yi imani da su 124,400, adadin wanda ya bari kenan. Bayan ya tafi kuma tsakanin Sayyidina Abubakar zuwa halifancin Sayyidina Umar zuwa halifancin Sayyidina Usman zuwa halifancin Sayyidina Ali, to duk inda ba ka zama sai da addini ya kawo. Duk inda ake labarin shi cikin duniya, kuma sannan ba su kayan sadarwa ke akwai ba, amma sai da addinin musulunci ya ce.
وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين.
An gama magana Annabi Lutu ɗan kaɗan. An yi magana Annabi Lutu ita ma aya 2 zuwa aya 3. Da sai kuma yanzu an zo wajen annabi ko in ce annabawa wanda kisa su ita ce ta huɗu kenan. Allah yake gaya mana ce ka tuna Annabi Dawuda wa Dawuda da Annabi Dawuda wa Sulaiman da Annabi Sulaiman kissa ta ba kissa su shine ka hide ta iz ya hukuma ne ka tuna lokacin da suka yi hukunci fil harsi cikin hukuncin kayan gona ko cikin hukuncin dabbobi da suka yi ɓannar gona. Ko zaro shi ne suka yi hukunci kan haji aukar ko inabi idan na fashe fihi ga namul qawm, lokacin da dabbobin mutane suka yi ɓanna a ciki. Mai dabbobi ne ya zo cikin dare ya saki dabbobinsa suka yi ɓanna a cikin gona, suka cinye ma mai gona ya hacinsa ko inabinsa ƙwarai da gaske. Ai abin da ake Suka yi kiwo cikin dare.
رعته ليلا. بلا راع.
A ba tare da makiyayi ba, kucewa dai ta garken ta zo ta kiwo ita dabbobin.
بأن انفلتت.
Shi ne ta kuci ta baro garken ta ita dabbobin suka zo suka samu gonar mutum cikin dare suka yi kiwo cikin da suka cinye. Wa kunna, Allah ya ce mun zan shahidina, mahalarta lihum da hukuncin su. Muna nan mun san duk abin da suka aikata na wannan hukuncin. Kana Allahu ala kulli shay'in shahida. Allah dama mahalarci ne a bisa kowane abu. Mu ma muna nan mun san duk irin hukuncin da suka yi. Mutum ne ya kawo ƙara fada Annabi Dawuda, sai ya kawo ƙara ya ce wane mai dabbobi, dabbobin sun shiga cikin dare sun ɓata mai gona, sun cinye gona. To shi ne Annabi Dawuda ya sa aka kira shi, bayan kira shi shi ne masa shari'a. Kala Dawud, sai Dawud ya faɗa da sahibul harsi, ga ma'abucin gona a gane ko, ya ce tunda dabbobin ka sun ɓata mashi gona sun je sun yi kiwo ciki, riƙabul ganami, to kai ka mallaki dabbobin kawai shi kenan, an gama shari'a. Dabbobin ka da suka yi suka cinye mai haci, to a ba shi dabbobin a ba shi ita yan fako ya riƙa amfani.
وقال سليمان:
Shi ko Suleiman ya ce, shi Annabi Dawud sai ya ce dabbobi sun zama naka, tunda an je an cinye ma gona, ai da ma gona ita ce abincin ka, tunda sun cinye ma kawai shikenan ka ɗauki dabbobin, shi ke ya gama hukunci. Wa kala Suleiman, shi ko Suleiman ya ce
ينتفع بدرها.
ni ko ina ganin hukuncin da ya kamata a yi, ya amfani da nonanta da 'ya'yanta da gashinta wanda ake yankewa.
ونسلها. وصوفها. إلى أن يعود الحرث كما كان.
Shi kuma wannan wanda ya bata gonan nan ya zo ya ci gaba da gyara mai gonar shi, ya zo ya samo iri, ya mai noma, ya korace gonar, ya sake shuka, ya ta bata ruwa. In kuma ruwa ne ake bata na sama, to a ci gaba da bata ruwan har Allah ya sa ta dawo da take.
In ta dawo yadda take, to shi kenan sai silahi sahiba har ta gyara da take lokacin da take. Sannan zai mai da mai ita. Fafa amna to shi ne wannan hukunci a kai. Shi aka kawo ƙara wa Annabi Sulaimanu, Annabi Dawud shi ne uba, shi Annabi Sulaiman yaro ne ɗan ƙarami. To da aka zo sai Annabi Sulaiman ya ce a'a, da ya suka fito da shara sai ce a mai baban ku ya mana hukunci, ya ce ni mai dabbobi in ba shi dabbobin, shi kuma tun da ni na cinye mai hatsi, to shi kenan dabbobi sun zama nashi, tun da ya yi asara abinci. Sai Annabi Sulaiman ya ce ni ko da ni ne da wuri na ka kawo ƙara, to ba haka ne hukuncin ba. A gane ko? Sai magana ta kuma wajen kuma. A gane ko? Sai wani ya ce to, ya ce a kira shi, yana ma ɗan yaro ɗan, an ce ma na yaro, to annabawa su wasa, amma ana da shekarun kurciya. Ya ce to kai in kai ne ya za ka? Ya ce ni ne sai in ce dabbobin a bashi dabbobin, shi kuma wannan ya koma gonar ya ci gaba da shuka, ya gyara ta, ya noma ta, sai ta koma daidai sadda dabbobin da suka cinye. Shi kuma ya ci gaba da shan nonon dabbobin nan, ya riƙa amfani da gashinta, dan ana dabbobi ana yi gashin sa, ana amfani da shi, ana saka, ana amfani da su, dan dai mun ke wannan ba amma wanda san ya san ana haka. Ya riƙa amfani da gashin, yana amfani da ita, yana tana mai amfani har Allah ya sa gonar shi ta koma yadda take. In ta koma yadda take, to shi kenan sai a ce a wannan hukuncin ya kai daidai. Ka gane ko? To shi ne Allah ce fa ba wannan Sulaiman, sai muka fahimtar da Sulaiman ya za a hukunci. Amma Allah dai ya ce to kullum hadi na hukuma mai ma ko ya ba shi hukunci ba shi ilimi. An ce ma wata rana wata mata, ko da yake za mu karanta ne cikin tafsiri, wasu mata sun zo da 'ya'yansu guda biyu wajen Annabi Sulaiman da shi ma. Da suka zo wajen shi suna wani aiki. Mata ne guda biyu suna aiki. Wannan ta da ɗan ɗanta, ka san al'adar mata in suna aiki ko suna sussuka ko suna wani abu, to za su aje yaran su waje ɗaya, su kuma suna nan waje ɗaya suna aiki. Dama bakin daji ne. To suna cikin wannan aiki sai kura ta zo sai ta ɗauki ɗan ɗaya ta kai shi. Da aka zo sai aka rigima, sai guda ta ce ɗanta ne, guda ta ce a'a ba ɗanki ba ne aka ɗauka, ɗana ne. Sai suka ɗauka suka taho da ƙara da Annabi Sulaiman. Kuma ka san ɗaya dai bai da gaskiya, tunda ai kowa san ɗan shi. Za ka zo da Annabi Sulaiman, sai Annabi Sulaiman ya ce, da ya diba ya diba sai ya ce ɗan babban ne, a bata ɗanta. An gane ko? Sai a bisa ɗayan jihadi ne. To sai ya bata. Sai da suka fito sai Annabi Sulaiman ya ce ya aka yi ne? Ya ce a ai an ba ita babba aka ba ɗan. Sai ya ce shi ma sai ya ce ai ko wannan hukuncin da aka yi ni ma da ni ne ba haka ya kamata in yi shi ba. Ya ce ai in an yi rigima ƴaƴa ai rabawa ake. Ya ce a samo wuƙa a raba shi biyu. Ya ce a ba ta rabi, sai aka koma na Annabi Sulaiman. Ya ce to kai yanzu ya za a yi kenan? Ya ce ni yadda nake ganin za a yi, ba wai in an yi raba ɗaya aka rasa mai ɗa, wanda ya ce ɗana ne, a raba mana tsaga a ba su rabi. Kowa ya ɗauki rabi, kawai shi kenan a tafi. To shi ne sai babba ya faɗa aka ba ta ce eh na yarda. Ita ƙoƙarin ta ce a'a a ƙyale mata duka. Ka gane ko? Sai Annabi Sulaiman ya ce to ɗanka ne. Wannan kuma da ta ce a raba ya asara baki ɗaya kenan. Ita ta yarda a ɗauka a raba shi, ya raba an yi asara kenan. Ya ce to wanda ta ce ka a raba a ƙyale ma wancan, to ɗanka ne, a bata abin. An ce wata mata, wasu mata, wasu mutane a sharare marasa natsuwa, da kuma wata mata kyakkyawa sun biɗe ta, to mata tana da kare, suka biɗe ta da aiki na banza sai ta kiya, suka yi suka yi da ita, suka ce to ai ko mu in dai har muka biɗe ta, kamar mu a ce mu biɗe ta tafiya, to mu kuma sai mun kulla mata sharri. To dama tana tare da karanta, shi karen ya mata gadi. Sai suka zo suka kawo ƙarar da su huɗu, suka huɗu wasu, suka taho da wa'annan mutane suka zo wajen Annabi Suleiman, Annabi Dawud suka kawo ƙara. Suka kawo ƙara suka ce ai wannan matai tana fasikanci, wannan karen da take da shi su sun gani tana ma fasikanci da shi. Annabi Suleiman dama shaida huɗu ake nema, kuma suka ce sun gani. Dama shaida zina guda huɗu ake so a gani. Sai Annabi Suleiman ya ba da hukunci za a je ta. Shikenan sai Annabi Dawuda. Aka zo Annabi Sulaiman, sai Sulaiman ya ce ya yi maka hukunci baban ne? Ya ce ai kaji kaji. A ga yadda ya ce, ai in aka ce dabba ta yi abu, ai ba haka kawai dan sun zo sun faɗa ba sai a ce a yanke musu hukunci. Ni a gani na, sai abin sun Annabi Dawud ya ce ya kake ganin za a ya ce.
Ce a kira su ɗaya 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 a tambaye su ya suka ga ana fasikanci da kara. Kajo sai ce to na wakilta ka tambaye su. Sai kira ɗaya ya keɓe shi. Ya ce shin wai da Allah a'a karen nan da ka ce ya yi abu kaza ya abu kaza da wannan matan, shin ya yake, shin ja ne ko fari ne ko baki ne ko ya yake? Sai ce ai fari ne. Sai ce fari ne ko ce sai sa shi cikin ɗaki aji shi waje ɗaya. To kuma kama a kai ga zancen ya aka ga an yi abu ko? Sai kira na biyu ya tambaye shin karen nan wani irin kare ne wanda yake kada shi wace irin siga gare? Sai ce a ai baki ne. Ya ce baki ne ce sai ce to kawo shi ga can wurin. Da sai ya kira na wurin sai duk dai kowane ba da sifa daban-daban ta karen. Sai kuma ya ga baba sai shi kaji baba. Kaga tambayar su kawai ma wani irin kare ne duk sun saba wani karen, kaga wasu ma san kalar karen ba, amma dai duk sun san ga yayi baki ɗaya. Da annabi ya ce to rabon a kashe ta su ya kamata ne a kashe. Tunda su ba da shari za a zuba wanda ce za ka je aka kalkashe su duka baki ɗaya. Irin wannan hukunce-hukunce irin su ne wanda Annabi Suleiman wanda Allah ke cewa fafa hamna ha Suleiman. Amma sai Allah ce wa kullum ataytu mu je fafa hamna ha.
ففهمناها سليمان وكلا آتيناه حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين.
Fa hamna ha Suleiman, sai muka fahimtar da Suleiman hukunci. Wa kullum an hukuma hukuncin sun bi ijtihadi. Shi Annabi Suleiman Annabi Dawud ya hukunci ne da ijtihadi shi. Waraja a Dawud, sai Annabi Dawud ya komo ila Suleiman ya zuwa Annabi Suleiman. Shi ma nan kaga akwai abin lura ciki. Da yake hukunci ne na Allah, kuma lamari ne na Allah. Uba ya hukunci, ɗa ya ce ga yadda ya kamata a yi ba, kuma uban ya dawo ya yadda da abin da ɗan ya faɗa. Ka gane ko? Kaga wannan akwai zancen cewa abin ana shi ne lillahi billahi. Dan da ba saboda Allah ba ne ya kaga uban sai ya ce sai mu hukunci, kai yanzu ɗan yaro kan ma sai ya yi hukunci sai ka zo ka tada. Amma kaga abu ne da yake na Allah sai uban ya dawo a bisa fahimtar ɗa. To saboda haka ko yanzu in gaskiya ta bayyana ko ina ta bayyana ko wajen wa ta bayyana an shaida kawai lafiya. Eh, sai na ana cewa ba abin da mutum yake magana ba, me ya faɗa yake magana. Inda gaskiya ta bayyana nan ake so a tsaya wurin ta ƙwarai da gaske. Wa kullum kowane ba daga cikin su kaka ji an ce Annabi Dawud ya yi hukunci, Annabi Sulaiman ya ce ga yadda za a yi, kuma Annabi Sulaiman ya dawo ya ce wa kullum kowane minhuma daga cikin su atainahu mun ba shi hukuma, mun ba shi al'annabta wa ilmin, mun ba shi ilimi bi umuri dini da al'amuran addini. Wa sakharna ma'a Dawud al-jibala, Allah ya ce kuma mun yi wata baiwa ga Annabi Dawud din shi ma mun ba shi, mun hore mai duwatsu yusabbihina suna tasbihi tare da shi, wa ɗaya mun ba shi tsuntsaye suna tasbihi da shi, suna tasbihi tare da shi. Kazalika sakharna sukhira duk an hore su da tsuntsaye da duwatsu da tasbihi, suna tasbihi ba abu tare da Annabi Dawuda da amri suna gudun horon shi. Da za a waje da fatarata in ya samu yankewa da sun kama sai su tuna masa sai ya ci gaba, ya tanshi ɗan ya samu nishaɗi. Da in kana zikiri ko kana ibada tare da wasu abubuwa ko tare da wasu mutane sai su kara ma nishaɗi. In kai ɗaya ne kake zikiri to sai ka ga baka da nishaɗi. In kai ɗaya ne kake sallah, yanzu sallolin da ake da tarawih ɗin nan, in kai ɗaya kace za ka yi sai ka ga baka samun nishaɗi. Amma da ka shigo cikin jama'a kana yi sai ka samu nishaɗi kana yi. In zikiri ne juma'a ko wazifa sai ka ga in cikin jama'a ne ka kana jin karsashi kana jin daɗi kana yi. Amma in kai ɗaya ne za ka yi sai ka ji baka jin daɗin sa, hususan ina ibada ne. Wa kunna Allah ya ce mun zan fa'ilina masu aikata taskira. Taskiran nan na tasbihu ma tasbihu su ma abu tare da shi. Wai ka kai mamakin ha wai duwatsu da tsuntsaye suna tasbihi. Allah ya ce a mu kai haka abu ne mai sauƙi dan mun yi haka, dan dutse ya tasbihi, dan tsuntsaye sun yi tasbihi, ko kunna fa'ili mu ka aikata haka. Ai dama wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi wa in kana ajaban indakum, ko da yake abun mamaki ne wajen ku a ce dutse ya yi magana ya tasbihi, ko a ce tsuntsu ya tasbihi. To wata rana manzo Allah kullum muna yi wannan magana, ana zaune sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya magana sai ya ce wata rana wani mutum ya dora ma sanuwar shi kaya masu nauyi yana bugun tana da sai ta waiwayo sai ta ce kai ni fa ba da ɗaukar kaya aka yi ba, ni an yi ne wajen a noma da ni, ɗaukar kaya ba aiki na ba ne. Sai wani mutum gaban manzo Allah sai ya ce a yanzu manzo Allah sanuwa tana magana, sa ya magana.
Sai ya ce to ni dai na yarda, Abubakar ma ya yarda, Umar ma ya yarda, sa ba dai magana. Ka gane ko? Wai kaga wannan ya nuna shi Abubakar ɗin bai nan, Umar ɗin bai nan, amma sai manzo Allah ya ce ko ni ko kai baka yarda ba, ni na yarda, Abubakar ma ya yarda, Umar ya yarda. Wai nan shine Allah yake cewa wa kunna fa'ilin mu dan a ce ma duci yayi magana ko a sunan shi tsuntsu yayi magana ya tasbihi, sai ka ce kai tsuntsu na magana, a duci na magana, to sai Allah ya ce kunna fa'ilin mu muka aikata haka. Kuma abu ne mai sauƙi wajen mu. Ai wannan ma mu'jiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi manzon Allah ya kaga ya ɗauki duwatsu saka za a jefa ma wa'annan, sai aka suna subhanallah subhanallah ko aka sa hannun Abubakar suka yi, aka sa hannun Umar suka yi, aka sa hannun Usman suka yi. Mai ba da labari ya ce mu ko aka sa hannun mu suka ki. Saboda haka shi manzon Allah sallallahu alaihi a duwatsu sun yi tasbihi. Yau mana gaya mana yana da wasabbahatil ahjaru fi waqti katfihi wa hayal ladhi kana mata nasa da wahid. Eh, tsuntsaye duwatsu sun yi tasbihi da hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka tasbihi ana yi ƙwarai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sanda tun yana matashi kan aiko shi yana da yan shekaru kanana, ya ce da ya tunkari duk dutsen da ya tunkara sai ce mai assalamu alaikum ya rasulullahi. In ya ce ya tunkara sai ya ce mai assalamu alaikum ya rasulullahi. To wannan kaga suna yi ƙwarai da gaske. Kuma Allah ya gaya mana wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna, ta kai ba ka gane ba, amma Allah ya san suna yi. Kuma in Allah ya yi ma mutane tasbihi to abin da akwai Ahmad Dasuki yana daga cikin manyan waliyai ƙwarai da gaske, ya taɓa ɗaukar duwatsu gaban almajiran suka yi suna tasbihi. Shi kaga karama ce, wannan mu'jiza ce. Wai ba a ce masu yayi ni fa nan ina ji suna tasbihi ba, a su suka rinka ji suna yi. Ka gane ko? Abin ba wai an yi ba ne wai a ce ai ya gaya masu, kuma na ya kaga ya gaya masu sun yarda ke. Da sun koma can kissa ta shi Annabi Sulaiman kan da yake cewa Dawud da Sulaiman sai ya kuma da fil harsi wa kunna li hukumihim shahidin. Ne ke cewa kunna li hukumihim shahidin. Ai kana zalika, wannan abin ya zama bi ilmina da sanin mu wa mar'an minna da kiyayewa ta mu. Wa huzha, to ka riƙe ta ayi alqari, ya kai wannan mai hankali, wala ta taraddad fiha, kada ka kai kawo a cikin wannan kisa da muke baka. Allah ne ya faɗa. Qawluhu qala Dawud li sahibi al-harsi, sai Dawud ya faɗa ga ma'abucin dabbobi, ga ma'abucin gona, ce riqabul ganami, sai ce mallakar dabbobi ya tabbata naka ne da wara shine musanya an harsihi da hatsinsa da aka baka. Ina
حاصل تلك القصة
yadda wannan kissa take
أن رجلين
cewa dai wasu mutum biyu
دخلا على داود عليه السلام،
sun shigo wajen Annabi Dawuda alaihi salam.
أحدهما صاحب حرث
Ɗayansu ma'abucin hatsi ne, ma'ana na da shibka,
والآخر صاحب غنم.
amma ɗaya kuma shi kuma ma'abucin dabbobi ne.
فقال صاحب الحرث:
Sai ma'abucin dabbobin ya ce, ma'abucin hatsin ya ce,
إن هذا قد انفلتت غنمه ليلا
shi wannan da ake gani dabbobin suka kuce cikin dare,
فوقعت في حرثي
sai ta fada cikin gona ta, sai ta ɓata mana gona, ma'ana ta je ta cinye mana hatsi duka baki ɗaya, ga shi ko ya kusa isa sanda za a yi amfani da shi.
فأفسدته فلم تبق منه شيئا.
Ta bar komai ba, suka yi kiwo cikinsa.
فأعطاه داود رقاب الغنم.
Sai Annabi Dawud ya bashi dabbobin ya ce to shi kenan a yi musanya, tunda ya cinye ma abinci gonar ka ita ka dogara da ita ce abincinka, dabbobin shi sun zo sun ma banna, to yanzu shi kenan dabbobi sun koma naka cikin gonar.
في الحرث. فخرج
Da suka hito sai suka fito su biyu,
فمر على سليمان
sai suka gitto wajen Annabi Sulaimana,
وهو ابن 11 سنة.
shi yana ɗan shekara 11.
فقال:
Sai Annabi Sulaimana ya ce,
كيف قضي بينكما؟
ya aka yi hukuncin tsakaninku ne? Sai suka ba shi labari, suka ce a'a, ni yanzu an anshi dabbobi hannuna, Annabi Sulaimanu, Annabi Dawuda ya ce in ba shi dabbobi ni in zanna haka nan, shi kuma tunda dabbobi na sun mai ɓanna, dabbobi sun koma nashi.
فأخبراه. فقال فقال سليمان: لو وليت أمركما
Sai Sulaimanu ya ce, da ni aka jibinta ma lamarin, da wuri na aka kawo ƙarai,
لقضيت بغير هذا.
to wallahi da ni ba haka zan yi ba, haka zan yi wannan shari'a ba.
وروي أنه قال: غير هذا أرفع
An ba da labari a cewa ai Wanda ba wannan ba shi ne mafi sauƙi, shi ne mafi tausasawa ga wannan jama'o'i ga baki. Shi wanda ya kawo da dabbobi ba saba da kiwon dabbobi ba, da gona, kiwon gona da noma ya saba da shi. Kuma wannan da an bashi haka ba dabbobi, ya saba kuma da dabbobi ne.
وأخبر بذلك داود.
Sai aka je aka gaya ma Annabi Dawud, aka ce ga yadda ɗansa ya ce.
فدعاه.
Sai ya kira shi.
فقال له:
Sai ya mai magana, ya ce mashi:
بحق النبوة.
Dan girman annabtakar da yake tare da ita.
والأبوة.
Dan girman uba zamowa na uba gare ka.
إلا ما أخبرتني بالذي هو أرفق للفريقين.
Dan Allah ka ba da labari, ka gaya mani abin da ya zama sauƙi ga mutanen nan guda biyu in masa hukunci.
قال: ادفع الغنم.
Ya ce: Ni abin da nake gani, ka ba da wannan dabbobin.
لصاحب الحرث.
Ga ma'abucin noma, mai gonar nan, a bashi dabbobin nan.
ينتفع بلبنها.
Ya riƙa amfani da nonanta. Da gashinta.
وصوفها. ونسلها.
Da 'ya'yanta.
ويزرع صاحب الغنم لصاحب الحرث.
Shi kuma wannan da ke da gona, wanda ke da dabbobi, wanda ya je ba ta gonan nan, a ba ya zo ya ɗauki gonan nan ya kama aiki cikin ta, kuma a ba shi ta ya kama shuka.
مثل حرثه.
Ya shuka mai kamar nashi.
فإذا صار الحرث كهيئته.
In hacin ya koma yadda yake sanda aka cinye shi.
يوم أكل.
In sanda aka cinye shi, ma'ana ya koma har ya kai adadin yadda ya sanda aka dabbobin suka ci suka bata shi.
رفع إلى صاحبه.
Zai ba da ma'abucin gona, ta maida mai gonar shi.
وأخذ صاحب الغنم الغنم.
Shi kuma ma'abucin dabbobi ya ɗauki dabbobinsa.
فقال داود: القضاء ما قضيت.
Sai dawo da ya ce: Hukunci dai hukuncin da ka hukunta, wannan hukuncin naka ya zama daidai.
ومن أحكام داود وسليمان عليهما السلام.
Yana daga hukunce-hukuncen da aka yi tsakanin Annabi Dawud da Sulaiman wanda aka yi mamakin su.
ما روي.
Abinda aka ruwaito.
كانت امرأتان.
An ce an samu wasu mata ce guda biyu, wasu mata guda biyu.
معهما ابناهما.
Tare da akwai 'ya'yansu guda biyu.
جاء الذئب.
Sai kura ta zo.
فذهب بابن إحداهما.
Sai ta ɗauki ɗaya daga cikin 'ya'yan na guda.
فقال لصاحبتها:
Sai ta ce ma abuyarta:
إنما ذهب بابنك.
Ta ce ɗanki ne ta kama, ita wannan kura ɗanki ne ta kama.
وقالت الأخرى:
Sai wani ta ce a inna ma za a bi a ɗanki ne aka kama. Aka ɗauki ɗan da ya rage guda ɗaya, kowa ta ce na wancan ne aka kama, wannan ta ce na ta ne, ai ɗana ne wannan, shi ne ɗana wannan, shi ne ɗana.
فتحاكما إلى داود.
Sai suka taho suka kawo ƙara wajen Annabi Dawuda.
فقضى به للكبرى.
Sai Annabi Dawuda da ita wannan babba ta zakarkare, ta yi bayani, ta yi bayani, to sai Annabi Dawuda ya hukunci gare shi ga ita babbai.
فخرجتا على سليمان بن داود.
Sai suka fito su ma suka zo wajen Annabi Sulaiman ɗan Dawuda.
فأخبرتاه.
Suka ba shi labari.
فقال:
Sai ya ce ituni bisikin, ya ce ai da za a yi kyau ku zo mana da wuka.
أشقه بينهما.
In raba shi tsakanin.
فقالت الصغرى: لا تفعل يرحمك الله، هو ابنها.
Sai karamar ta ce: Kakka aikata, ka a yanka shi, a barta, ɗanta ne, ɗanta ne, Allah ji kanka, Allah ya ma rahama, barta, ƙyale mata. Ka san ita in ya tashi ga wajen haya da wurin ta. To amma ita wannan da yake ta san ba nata ba ne, an ce Ibrahim ba ta za a yi kai wani ta kwarbare ya baka jin komai. Tunda ba ɗanta ba ne, kai kaga ta yarda a yanka, tunda ita ma ta san kura ita ta cinye ɗanta. Dole ake ƙofa Hamna ha Suleiman kullum na ce na hukuma wa ilma.
به للصغرى.
Sai aka hukunci da shi ga ƙaramar. An ce wannan da wahayi ne, wakila da wahayi aka ce wahayi ne aka wa Annabi Dawuda, Annabi Suleiman, shi ma Allah ya aiko mai da wannan hukunci hukunci. Ai da kullum minhum wanda kawai wahayi
نعم.
da kullum minhum, kowane daga cikin su.
وهذا في شريعتهم.
Wannan cikin shari'a su ne.
وأما في شريعتنا.
Amma cikin shari'a mu.
فمذهب مالك.
Farke Imam Maliku.
ما أكلته البهائم ليلا.
Abinda duk dabbobi suka ɓata na mai gona da daddare, ko suka suka yi ɓanna cikin dare.
وهي غير معروفة بالأداء.
Kuma ba a san ta da ta'adda ba.
ولم تربط.
Kuma ba ɗaure ta aka yi ba.
ولم يغلق عليها.
Ko ba a sa ta gida aka kulle ba, ta ɓalla gidan da fito.
فعلى ربها.
To mai ita zai biya. Wa ya sake su ne cikin dare, suka je suka ɓanna, suka je suka ɓata ma mai gona gonar shi, to mai dabbobi shi zai biya.
وإن زاد على قيمتها.
Ko da abin da za a biya ɗin, ɓannar da suka yi ya wuce kuɗin dabbobin, sai a mai kima.
يقوم.
Ko da daga shi wannan dabbobi, ɓannar da suka yi, in aka ce a biya kaza, su kansu dabbobin ai ba su biyan kuɗin. Ya ƙara ya ba da dabbobin ko ya saida su ya biya kuɗin hajjin.
إن لم يبد صلاحه.
In bayyana shi bata bayyana ba.
بين الرجاء والخوف.
Yana tsakanin haufi da raja'i, ma'ana bai kai yadda ya fara ƙwaya ba ta yi.
وإن بدا صلاحه.
Ko ya budu salahi.
ضمن قيمته.
Ya biya kima dai aka bacci a bisa yanke.
وأما ما أتلفته نهارا.
Amma abin da dabbobi suka bata da rana.
وهي غير عادية.
Ko ba a ta'addate ba.
ولم يكن معها راع.
Ko ba mai kiwo tare da ita.
وسرحت بعيدة عن المزارع.
Kuma sanda aka kai ta kiwon, inda aka sake ta, an kai ta can cikin daji, an sake ta can da kiwo, sai ta fito ta taho cikin gonar mutane ta ɓarna.
فلا ضمان على ربها.
Tun da ba sa ta aka yi ba, ba kusa da gona aka aje ta ba, to babu ramuwa ga mai ita.
وإن كان معها راع.
In ko akwai mai kiwo tare da ita.
أو سارحها ربها قرب المزارع.
Ko ko mai dabbobin ya sake ta kusa da gonakin mutane, ya tafi ya kama saka shi ko ya kama jin rediyon shi ko ya kama wani abun shi, ya ƙyale ta shiga cikin gonar mutane.
أو كانت عادية.
Ko dai ta kubce.
فعلى ربها ليلا أو نهارا.
To da mai ita shi zai biya ko da rana ko da daddare in aka yi ɓarna.
ومذهب أبو حنيفة.
Shi ko mazhaba Abu Hanifa.
لا ضمان فيما أتلفته البهائم ليلا أو نهارا.
Babu ramuwa a cikin abin da dabbobi suka ci suka ɓannata ko da daddare ko da rana.
إلا أن يكون معها سائق.
Sai in akwai mai kora, mai korawa, shi ne mai kiwo tare da su.
أو قائد.
Ko mai janta.
ومذهب الشافعي.
Shi ya sake da kenan. Shi Abu Hanifa ya ɗauka su dabbobi ba hankali gare su, in suka shiga wuri suka yi ɓanna, to ba a cewa mai su ya biya. Shi ko tunda wannan hukunci na Imam Maliku shi ya fi dacewa, in gashi ya yi sakaci ya ƙyale ta ta zo, shi zai biya.
ومذهب الشافعي.
Yadda kuma mazhabar Shafi'i take.
فيه تفصيل.
Ko akwai rarrabewa, ba bambanci, ya saba ma wancan.
فانظره.
In ka duba cikin sa za ka samu hukunci.
ويمكن تخريج حكم داود على شريعتنا.
Yana yiwuwa a hujjo hukuncin nan irin na Annabi Dawud a cikin shari'a.
لأنه رعى.
Anna kimatal ganami.
نعم.
Abinda Annabi Dawud ya hukunta yake cewa mai dabbobin nan da ya zo ya cinye ma mai gona gonarsa, shi ma Annabi Dawud yana ganin kila kima hacin ta kai dabbobin, shi yasa ya bashi.
مثل الحرث.
Misali haka kwatancin haci, shi yasa shi ma wannan hukunci ne. Wai ba kuskure ne ba, a mai gona dama da ya ba ya auna kimar gona, ya auna kimar dabbobin, sai ya ga ma kila ma in dabbobin aka ce sai da su za a yi a biya kuɗin gona, kila shi wannan mai gona sai ya ciko, shi yasa sai Annabi Dawud ya bashi dabbobin.
وصاحب الغنم مفلس.
Shi kuma mafita ce shi mai tafsiri ke neman Annabi Dawud. Yace shi kuma aka diba wanda ke da dabbobin bai da kuɗin da zai biya.
والحكم.
Da hukunci ana ita.
تعطى لصاحب الحرث.
Sai a ba da shi ma abokin gona. Wanda ne mai hadari shi ya saki dabbobin shi ya saka cin kayan mutane. To duk mutumin da ya saki dabba ne ta je ta ci, irin kamar yanzu an yi shuka, to lallai ne ga dama ana ta a ɗaure, a ɗaure. To kai baka ɗaure ba, ka saki dabbobin ka suka je suka ci kayan mutane, to kai za ka biya wani abu ko a lahira ko a duniya in an ganka. In ba ganka ba, a hukumance an ganka, in dai ka san za su yi ɓanne, to lallai ne Allah na nan na biyan ka wannan haƙƙi da ka ba dabbobin ka suka ci. In ko kamar yanzu mu ne nan binni, sai kawai sai saki dabbobi ba wani inda za su je su kiwo. Ka san inda da kayan mutane za su je, za ta je ta ciwo. Gaskiya akwai ɓanna. Sai ka ga an saki dabbobi suna ta yawo cikin gari. Kuma garin nan kai ka san ba wata shuka, ba wani abu. Wanda ya ka ɗaura dabbobin ka ka aje su. Inda in sun tafi kayan mutane za su je ciwo. Ƙwarai da gaske. Ina fatan Allah taimake mu bisa tsare amanonin da suke cikin albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.
Allah ya saka ma da alheri.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Da Fatiha da salatul fatiha da ayatul kursi. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Dan alfarma wannan wata, Allah ya biya ma kowa bukatun shi na alkhairi. Allah ya karɓi ibadunmu. Albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.